Wai Anisa, me yasa da Allah da Annabi duk lokacin da zan ganki sai kin koma min wata sabuwa ne?
Da gaske?
To ne magana wasa ne.
Da ma san haka ne.
To Allah zai yi mu tare. Ya kamata mu tafi mu mai da ke gida, to amma wallahi akwai abokina da nake jira wanda kuma ya kamata ku haɗu da shi saboda shi zai zama mun best friend ranar bikinmu. Kun ga ya kamata a ce kun san juna. To wallahi tun ɗazu shi yake jira, amma ban sani ba dai, na san dai da yana kan hanya.
Gaskiya kunya nake ji wallahi.
Wani irin kunya kuma? Wani irin kunya ke ki dole sai an ganki. To in ya shigo ki rinda fuska. Shikenan. Come in.
Ina ta sallama shi. Sallama alaikum. Alhaji Mustapha.
Malam Abdullahi.
Ya aiki a gidan?
Wallahi lafiya.
Alhaji Mustapha.
Samu wuri ga mara wala gaji.
Ai ina gudu.
Wallahi yanzu yanzu nake gaya mata. Wallahi ka ga ta ko saboda kunya ko? Tare da fuska. Amarya.
Amarya? Ina jin labari. An dame ni, an dame ni. Aka ce shin ƙarshe ma in zo ga ke in ganki ido da ido. To ni ga ta rufe fuskanta.
To gashi daga. Ya.
Gaskiya akwai matsala.
Matsala.
Akwai matsala, babban matsala ba ma ya karama. Akwai matsala babba.
To ka gaya min mana Abdullahi. Wace matsala ce da Allah a ciki?
Ka san me? Yanzu kai kana da wannan yarinyar kyakkyawa haka mai kyau, ka ɗauki dogon lokaci ba tare da ka kai ta gidanka ba. Ka aure ta a matsayin matarka.
Har ka sa hankali ciki ya taka. Wannan abin ai sai ka sa ni a sai in yi zawo a tsaye ko kuma in yi in suma a nan gurin. Ai idan mutum ya gefa da abu ba irin yadda kai bai kamata ka nuna wannan, ai sai ka kirkirar da ni.
Wannan matsala ce babba mana. Yadda yarinyar Allah ya mata sura take da kyau, ba ka gudun manyan garin nan wani shiga gaban ka.
Ka gane nan yawan shafur manka wannan abin insha Allah saura ɗan kwanaki kaɗan engagement ɗin da ita. Amma gaba ɗaya ka zo ka firgita ni, na rantse da Allah da Annabi lokacin da kace da ni akwai matsala, wallahi tallahi niyyata ban san lokacin da za ka tsince ni a cikin toilet ba. Kuma na san kana ina shiga toilet ɗin ba abin da za ka yi sai wallahi kai ka kai da kwanan ai da ka taɓa wannan yarinya gwanda ka je ka tara America hari ka ce da su ka kai musu hari ka ce su fara yaki.
Kaga ina ta gumi. Kai gaskiya yarinya Allah sa alkhairi, Allah sa a yi da mu. A riƙe amana. Zan wuce.
Har za ka
Zan je zan yi. A amma dai Allah sa alkhairi. Allah sa a yi da mu.
Wannan magana da kai mun taimun da wato ka san ba kowa ba ne zai ga abin da kake so yawa. Eh, amma kai kai kai. Ai wannan abokin na wallahi ka san ke sai da kake da shi ne kana ba. Da shi da matsala ke kuma ya kika shi.
Kamar ya ban gane ba. Ka san dai aikin ofis nake, zan baro aikin da nake ne inda in taho gida, kuma ka san ofis ɗin wasu abubuwa ni nake kula da su. Akan me?
Yanzu kina so ki nuna min cewa aikin ofis ya fi aikin Allah.
Abin da nake so da kai ga gane shi ne ba, tun rabuwar mu da kai da yarinyar nan Gaskiya bisa lillahi hankali na bai kwanta ba kuma bai ɗarsu da irin yadda ka muka rabu da kai ba. Yadda kake kallon yarinyar nan kawai wayan cewa ne na bika a wannan Abdullahi domin a zauna lafiya. Ni duk mutumin da na ga yana marari ko kuma yana ɗan kuɗin yaya akwai iota of yana ɗan san abin da nake buƙata, gaskiya ba za mu zauna lafiya da shi ba. Kuma gaskiya bisa lillahi zargi ya fara shiga tsakanina da kai. Yadda kake kallon yarinyar nan da yadda response ɗinka yake akan idanta da kuma yadda ita kanta yarinyar ce, ni bisa lillahi daga gani na san cewa san yarinyar na kake, wanda har a bakin ka ma sai da ka fito ka faɗa, kuma ka san zuciya ba shi ne da ita ba. Abdullahi, ina gargaɗin ka ka fita daga harkar yarinyar nan ko kuma ka fita daga wurin yarinyar nan idan ka har kana so a zauna lafiya. Idan kuma ba ka so a zauna lafiya, to ba ni da kai ne ba za ka raba ba. Malam, kana ina? Tambayar ka kawai ne, kana ina? Ok, kana gidanka? To an kwatanta min gidan. Ga nan zuwa. Ga nan zuwa gidan. Ko ma me za ka ji? Na ce ko ma menene za ka ji? Ga nan zuwa gidan. In ka ga dama ma ka fita. Duk inda kake son same ka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Da wuri ne ka zauna.
Ai ba kujera na rasa ba. Ka san ko wanda ba shi da zani shi yake wa gorin fatala. Ashe baka da mutunci? Munafiki ne kai? To Allah ya tona asirinka.
Munafiki.
Na ce ashe kai baƙin kasurgumin munafiki ne kai? To yau Allah ya tona asirinka. Na fi ƙarfin ka ce za ka ja da ni inda akan mace ne. Na fi ƙarfin ka ne maka wannan nisan. Da an ka kai wai yarinya wai a gurina, kuma yarinyar da nake buƙatar in aura. Wai a ce kai ne kake ta bebe sai da ka zo kai yadda za a yi karaba mu. Macen kuma ba wai wadda nake nema ta banza ba, a wadda nake tunanin cewa zan aure ta. Duk plan tsina na aurenta ne, dan na amince maka har na gayyace ka gidana ka je ka ganta, tun daga nan abubuwa suka kasa yi min kyau. To yau gani a cikin gidan naka, sai dai ko ni ko kai, kare jini buri jini zani yau. Ko menene sai dai faru. Fakat ta gane, ta tabbatar min yanzu munafincin naka ya fito. Ke yar munafuka, zaman dadiro kuke ne? Na ce dadiro kuke yi ne? Gashi nan Allah ya tona asirin ka, gata wadda nake so na aura yau ita ce ni a gidanka, ta fito daga bedroom ɗinka. Allah ya nuna min gata munafuka. Na gan ku to.
Salamu alaikum.
San da zuwa.
Yawwa, sannu ka dai. Sannu cirko cirko.
Na wuni, na gajiya.
Lafiya. Ba gajiya. Da Allah ba wannan ce ta kani ba. Gaskiya. Ni abin da nake so in daɗa tabbatar miki akai shine harkar aure ba harka ce ta wasa ba. Shine nake miki magana yanzu a matsayina na kamar ni na haife ki. Dan duk mutumin da ya auri naka, naka ne shi ma. Bawan Allah nan ki gode Allah, a cikin maza dubu da ƙyar za a samu guda ɗaya da zai yarda matarsa ta fita tana aiki a waje. Sai haka ki gode Allah da Allah ya haɗa ki aure da Abdullahi. Har ya amince, ya yarda da ke, ya amince miki, ibar ki ke fita waje kina aikin ofis. Kin ji ko? Saboda haka yadda ce da aminci yasa ya baki ki aiki. Ke kuma dan Allah in kin fita waje din, a kame mutuncin kai. Namiji idan ba muharramin ka ba ne, babu kai babu kallon sa gaba ɗaya ma.
Ki riƙe darajar auren da ke kanki, kin ji ko? Ubangiji Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku zuri'a ɗai ba. Kin ga yau Lahadi. Ki da kika yi kwalliyar nan sai ki lura da mijinki da duk wani bako da izo gunsa, ga bawan Allah nan ya zo, baki ba shi ruwa ba, baki ba shi lemo ba, balle ki ɗebo abinci ki ba shi. Shi fa bakon ka fa annabin ka ne fa. Yadda ya ɗauko kafa izo gidan nan cikin mutunci, cikin lumana, iso har inda kake, ai mai ƙaunarka ne yake zuwa inda kake. Sai ki karrama bakin mai gidanki. Duk bakon mijinki izo ka karrama shi, tunda gidanku aka zo ai, ba ke kika je ba. To saboda haka abu dokar aure da Allah, a kama mutuncin kai kuma in an fita gurin aiki. Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku ƴaƴa na gari, Allah ya ba da zuri'a ɗai ba. Kamar yadda aka haife ku, kuma Allah ya sa ku haifa. Abin da ikani kenan yanzu dama.
Dan Annabi ku yafe min gabaki ɗaya ku, dan Allah Abdul ka yafe min, na san na ma laifi. In Allah yadda ba zan sake ba.
To ba komai Anisa. Na yafe miki duniya da lahira. Allah ya yafe mana dukkan zunubanmu.
Abokina Abdullahi, dan Allah, dan manzo sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri. Amma ban taɓa tunanin cewar a duniya akwai namiji kamar ka ba. To ai ko zamanin da ya shuɗe wanda muke karanta su a labaran ma irin na da, ba na jin an taɓa samun mai irin wannan zuciyar haƙurin naka. Yanzu kana nufin lokacin da ka zo gidana ka tarar da wannan yarinya a lokacin ma matarka ce? Gare ki. Mutum ya guji sharrin mace. Yanzu ke baki san cewar aljanna ki tana tafin kafarsa ba. Wai baki san haƙƙi ko kuma haddin macen da take ta amanar mijinta ba, musamman irin wadda kika yi har kika bani dama wanda ci gefe ke bani dama na fara soyayya da ke, har kika iya kawo kanki gidana. Wato da san banza nake miki, da kuma menene da tuni ya faru. To Allah ya kiyaye, Allah ya duba zuciyata ba haka ba ne. Allah Ubangiji ya tona a guji sharrin mace dan yaƙin duniya ma na farko Malam Abdullahi wallahi mace ce ta hada, kuma kina daga cikin yanzu yake ce sillar datse igiyar zumunci da amintakar da ke tsakanina da shi. Babu abin da zan iya ce miki sai Allah ya isa. Abdullahi dan Allah dan Annabi ba da ni ba ka yi haƙuri ka kuma yafi mata ku zauna lafiya. Ni dai na ga isha.
Umaima! Umaima!
Gani ina jin ki.
Shin ki gaya min shin waye ne ya miki ciki? Waye ne ya miki ciki? Wannan wani irin abun kunya ne? Wannan wata irin tozarta ce kike so ki min a cikin gidan nan eh? Waye miki ciki Umaima? Ki gaya min waye miki ciki, wannan wani irin bakin ciki ne? Eh? Dan kin ga ba mu da kowa? Ba mu da kowa? Mahaifinmu ya mutu? Ba mu da kowa? Yanzu a gidan nan kin janyo min abun kunya. Wani irin abu ne wannan, wani irin abu ne? Da wannan ido kike so a dinga kallo na a cikin gidan nan? Gidan surukai na ne. Umaima. Haba Umaima. Ki kyauta mun ba. Ki kyauta mun ba.
To Abdullahi, gaskiya fi sabilillahi ba kyauta mana ba. Yanzu saboda Allah, wanda duk ike unguwan nan kowa gane ke a cikin gidan nan wai ba kai ne ake ma kallon mai kirki mai mutunci, amma mu a nan a cikin gida ga irin gasa mana kake. Haka kurin ka je ka gwaba wani abin tsiya wanda yanzu mu musamman ni yanzu nan ni kamar ni musamman matsalar ni ban san ma yadda zan saka ina ba. Ka je ka kama kurin yarinya tana kanwar matarka. Da tana kanwar matarka. Shikenan kurin ka je kama ka cike musu in mutane saboda tsabar rashin tunani. Kuma shikenan yanzu mu kenan yanzu ko yara ne suka taso a nan gidan nan gaba ko faɗuwa muka yi muka mutu ba wannan zancen fa sai biyo babu ba. Duk inda aka je a ce shikenan gidan Alhaji Shehu ne gashi nan ga abin da yake faruwa a cikin gidan.
To Alhaji, ni abin da nake faɗa a kullum shi zan sake maimaitawa yanzu. Ni tsakanina da kai ba munafunci ba ɓoye-ɓoye. Gaskiyar nan da nake faɗa tsakanina da Allah ba ni na yi ba. Wannan ita ce gaskiya har ga Allah. Tsakanina da Allah ba ni na yi ba, ban aikata ba.
Look, wayo za ka mu? Na ce wayo za ka mu? Ka gaya mu tsakaninka to tsakaninka da dama tsakaninka da Allah ai sai Allah. Mu yana mutum tsakaninka da Allah. Kuma shikenan kawai sai ka zo kama da an yi magana kuma shikenan kai ba kai ba kai kaza kaza kai tsakanin to shikenan ni yanzu ni tsakanina da ni da kai mun gama fahimta cewa kai ne matsiyacin kai ne kai. Wannan zancen banza zancen za ka kawo mutane ka haka ana magana kullum kai aka magana sai ka riga kawo wasu wani abu daban wai kai ga kai ga kai mai kirki.
Alhaji, ka yi haƙuri. Wannan maganan dai ita ce ƙwaya ɗaya. Kuma na san komai daɗewa za ta bayyana. Gaskiya. Wallahi ban aikata ba.
To ina zuwa wallahi. Yanzu bata bayyana ba kenan. Wato likita, abin da yasa tun da dai Allah ya sa Hajiya ta tafi, zan maka bayanin abin da ya kamata da abin da kuma muke so. Wannan yarinya amana ce aka kawo wajen mu. Mahaifinsa ya rasu. Ɗan mai ɗaki na shi ne yake auren yayarta. Yadda yake aure shi kenan mahaifinsa da ya rasu aka kawo ta amana. Amma yaron nan saboda tsabar rashin mutunci, saboda zalunci irin na yan zamani, sai da yaron nan ya lallaɓa yarinyar nan ya lalata ta har yi mata ciki. To ni wani abu shi ne ke damuna. Fi sabilillah yanzu na bar wannan abu kunya a cikin gida yanzu wannan abu ya fito ai na shiga. To don Allah don Allah ni abin da nake so, ni dai so nake yarinyar nan a raba ta da cikin nan a fita mata shi. Eh, to ni abin da nake buƙata kenan kawai.
Insha Allah za mu kome za mu iya yi.
To
Amma matsala ɗaya ce.
To
Kuɗi, in akwai kuɗi an gama. Duk abin da muke so akwai, in dai akwai kuɗin za a yi shi.
Likita, wannan ba komai ba ne. Ko nawa ake buƙata, ko nawa za a kashe, ko me ake buƙata, a shirye nake zan biya a yi. Mu dai mu samu rufin asirin nan.
Insha Allah za mu yi za mu iya akai.
To
Eh, abin da yake akwai shine yanzu zan ba da kuma sai ka cika.
To
Sai ka cika. Sai za a yi.
Assalamu alaikum. Ya jikin naki?
Da sauƙi.
Sannu ko? Ya wannan allura da na miki, kin samu sauƙi ko? To shi kenan, ga wata allura da zan miki, wannan kuma ina ganin na miki ta bacci.
Ba na son allura.
Da na yi miki wannan zaki samu lafiya, bacci kaɗai zaki da kin bacci shi kenan kin samu lafiya.
Ni ba na son allura.
To me yake so?
Ni magani nake so.
Ba kya son ki je ki ga gogo? Ba ki son ki koma gida ki ga gogo? Allura ce kawai, daga wannan ba zan sake miki allura. Ki haƙuri. Ta bacci ce da na miki da kin da ke bacci zaki samu. Umaima? Umaima? Ha. Umaima? Umaima? Umaima?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Me zai hana Umaima ta zo ta zauna tare da ƴar?
Wannan ɗin? Ina ruwanka? Ka ji ne shiga shara ba shanu ko? Wannan ya hauka ne. Yaya dan kana auren yarta zaka ce kuma kanwa da dano wurin?
Abdullahi ya ja mu abun kunya. Abdullahi ya ja mu abun kunya. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai kin yi missing. Abdullahi.
Anisa.
Yaya ne?
Kawai ina sauraron ƙanwata ne tana ta labari.
Baba ya tafi. Mai mama haka. Su Abdullahi, amanar da za ka nuna min kenan.
Baka riƙe amana ba. Ka ci amana ta Abdullahi. Ina matsayin matarka. Ka yi wa ƙanwata ciki saboda Allah. Laifi ne dan ƙanwata ta zo gidanka ta zauna. Baka kyauta min ba Abdullahi. Ka cuce ni, ka gama da rayuwata. ‘Yan uwana duk sun kare gaba ɗaya. Baba ya tafi. Umai mama. Abdullahi, ka cuce. Shin ki gaya min, shin waye ne ya miki ciki? Waye ne ya miki ciki? Wannan wani irin abun kunya ne? Wannan wata irin tozarta ce kike so ki min a cikin gidan nan eh? Waye miki ciki, Umaima? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna